Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 32 na marubuciya Fadilat Lamido. Munira ce ta ba shi amsa, "A'a, ki ce min matar Abubakar nawa babban magana, to ina jin ki, me ya faru?" Tsoho zuciyata na min ciwo, ina jin ta tamkar za ta fashe, kowa baya so na, kowa ya tsane ni, duk gidan nan an juya min baya. Dan kawai na ce ba na son Yaya Sadiq. Tsoho, to wai dole ne sai na so shi? Ni fa haka Allah ya halicce ni, ban iya ɓoye abin da ke raina ba. Idan na ɓoye ciwo ne zai kama ni, amma kowa ya tsane ni sai shi ɗan gatansu. Dakata Munira, ki saurare ni. To sunana Munira, ai shi yaya baka ce masa Abubakari ba sai ni dan ba a so na. Murmushi ya sannan ya ce, lallai bakinki akwai kaifi, shikenan duk na ji. Yanzu gaya min dalilin kukanki in share miki hawayenki. Tsohon Lubna ta min dukan tsiya, duk jikina shaidar bulala ne, kuma gaban Umma da yaya ba su ce mata komai ba. Na rasa wanda zan tunkara ya bi min haƙƙina duk dukan da ta min. Malam ba kula ni yake ba, kowa ya juya min baya. Cikin tsananin ɓacin rai tsoho ya ce, kika ce gaban wa ta miki dukan? Umma ce da kuma yaya. Wace ce Umma? Annanin ɗin su Sagir da kuma yaya Sadiq ɗin. Shi ma ɗin yana gun. Kina nufin Fatima? Ta ce e. Da kuma Sadiq. Da kuma Sadiq nawa? Da ƙyar ta iya amsawa saboda haushin wai wani Sadiq nashi. Shikenan ki bar kukan, ni zan ɗauki mataki, za ki ga abin da zan yi a kan wannan, kin ji ko? Sauke wayar ta ta ranta fari ƙal, sai dai ganin yadda Sadiq ya haɗe rai ta ji gabanta ya faɗi. Wayarsa ta miƙa masa a daidai lokacin da yake faɗin, kin kai ƙarata ni da Annanin ne? A'a, ni ƙarar Lubna na kai. Dalla ki rufa mutane baki, a gabana kike kai ƙara Annanin ɗita ko saboda ke baki da kunya. To bari ki ji, iskancinki ya tsaya iya ni, kar na sake jin sunan Annanin a bakinki idan dan ba sa'ar ki bace, tun wuri ki shiga hankalinki. Cikin sanyin jiki sosai ta koma falon, sosai ta ji maganar ta mata wani iri, musamman da ya ce ta raina Umma. Fitowa ya wuce ta nan zaune, ko kallon inda take bai ba, haka ma da dare ya dawo. Washe gari bayan ya dawo sallar asuba ta sake jin fitansa, a cikin ranta ta ce, yau akwai karatu kenan, ina ma zan iya tunkararsa da na ce masa zan bi shi. A yau Sadiq ne ya fara zuwa wajen, don haka da Mubarak ya same shi wajen ta ji mamaki sosai, hannu ya bashi suka gaisa sannan ya ce, yau kai ne da wuri haka? Kansa kawai ya kawar yayin da ya miƙe ƙafarsa a wajen yana mai girgizawa. A daidai wannan lokacin Lubna ta tunkaro wajen tana tafiya cikin natsuwa, bakinta ɗauke da sallama. Tana ƙoƙarin wuce su ta isa kan dardumar da ke shimfiɗe ta ji ta taka ƙafar mutum. Zabura ta yi tare da komawa baya tana mai kallon ƙafar Sadiq da ta take cikin sauri ta ce, ya haƙuri yaya, wallahi ban kula ba. Saukan marin da ta ji ya hana ta ƙarasawa, idon ta rufe tana riƙe da kunci ta ji yana faɗin, au iskancin naki kuma har ni? Ni ne kuma za ki taka ki wuce saboda kina taƙama da rashin kunya? Kai ta girgiza alamar a'a kafin ta rufe baki ta sake jin ya wanka mata sabon mari tare da faɗin, ni nake magana kina mayar mun saboda baki da kunya, ina tambaye ki ni sa'an wasan ki ne? Ƙafarsa ya sa ya wure ta tare da rufe ta da duka. Duk abin da yake Mubarak bai ce tak ba, sai da ya ga abin nasa ba na hankali ba ne sai ihu Lubna take yayin da Sadiq ɗin ke jibgarta. Kasancewar asuba ce garin tsit ya sa kowa da ke gidan fitowa, kusan a tare suka ƙaraso. Munira ce ƙarshen fitowa, daga ita sai rigar bacci ɗagowa doguwa har ƙasa.
Cikin natsuwa Malam ya ce, "Me yake faruwa a nan wajen?" Alhaji Mustapha kuwa cikin faɗa yake faɗin, "Me ya faru?" Cikin sanyin jiki Mubarak ya ce. Lubuna suka bi da kallo tana kwance a ƙasa yayin da Sadiq ke gyara wuyar rigar shi cikin mamaki. Malam ya ce, "Ne aka irin wannan dukan? Sadiq, me ke damun ka ne?" "Wallahi ba wannan ba ne dalili, ƙarya ne. Na san kana da baƙin hali amma ban taɓa gani ko labarin kama wani irin wannan dukan ba, amma ban yi mamaki ba." Cikin sunkuyar da kai ya ce, "Abbanin taka ni taifa." "Eh mana, ta taka ka, kai kuma ka mata duka, ya yi kyau." Hajiya Fatima Alhaji Mustapha ya kalla ya ce, "Fatima, kamo min ita mu je, idan kuma bai ishe ka ba za ka iya biyo ta ka ƙara mata." Kawar da kansa yana kalla umman su Lubuna, tunda ta ga Lubuna ce ake duka. Ta yi saurin komawa kama abbansu. Bayan duk sun wuce, Mubarak ya yi wa Sadiq wani irin kallo sannan ya saurin wucewa ya bar wajen. Garin ya fara haske, haka ne ya ba wa Sadiq damar hango Munira tana ƙoƙarin shiga fat ɗinsu. Jiya ya gaba ɗaya ransa ya sake ɓaci. Hannunsa ya sa cikin aljihu sannan ya bi bayanta. Munira kuwa tana shiga falon su ta daka tsalle ta duro a ƙasa tare da fashewa da dariya, sannan ta shiga juyi tsakiyar falon cikin yanayin da ke nuna tana cikin nishaɗi. A haka Sadiq ya same ta tsaye yana binta da kallo tsawon lokaci yayin da ya fara jin tunaninsa na gushewa. Munira kuwa ta ma rufe idonta tana jin ta wasai yau tare da wani irin nishaɗi mara misaltuwa wanda ta daɗe ba ta ji irinsa ba. Yadda take juyawa ya sa jiri ya fara ɗibanta. Ganin haka ya sa Sadiq ya shigo ya tallafe ta kan hannunsa yayin da ya shiga kissing ɗinta. Lumshe ido ta shiga yi domin gani take kamar jirin da take gani ya sa ta ganin hakan sosai yake. Sosai yake mata, sannan ya ɗauke ta cak ya ɗakinsa da ita yana mai lashe bakinsa. A kan gado ya dire ta inda zuwa wannan lokacin hankalinta ya fara dawowa jikinta. Ƙoƙarin tashi take yayin da yake daɗa sakar mata nauyin shi gaba ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya raba ta da kayan jikinta, illa abu ɗaya da ya gagara raba ta da shi, don haka ya shiga jan hannunta kamar yadda ya saba. Ihu ta fara saboda zafin da wajen ke mata sanadiyyar jan hannun ziyarta da ya yi, sai dai ya zama kamar ihun banza don bai sa shi fasawa ba illa ƙara janta da yake yi. Da ƙyar ya samu ya tsinke mata yana danne da ita. Ya fara yi mata abin da ita kuma ta tsana a duniya. Wani irin abu ta dinga ji yana mata cikin jikita gaba ɗaya, rasa me ke mata daɗi ta yi. Can ne ya ƙyale ta sannan ya tashi ya fara ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Munira zaune ta tare da jawo rigarta tana ƙoƙarin sakawa, ba tare da ta gama ba ta nufi ƙofar, sai dai a kulle ta same ta. Hakan ya ƙara tsananta kukanta. Cikin kukan take faɗin, "Don Allah ka buɗe min in wuce." Zama ya bakin gadon, daga shi sai gajeren wando, cikin haɗe fuska sosai ya kalle ta ya ce, "Ki nan ki zauna." "Ni dai a'a, ka buɗe min ƙofar kawai. Na je ni an jima zan dawo idan na yi wanka." Jim ya yi tare da kawar da kansa ya ce, "Na ce ki zo ko?" "A'a, ni fa wanka zan yi sai in zo ni." Waigowa ya kalle ta sannan ya ce, "Zo ki ji to." "A'a," ta ce. "Ki zo ki ji na ce, sai ki wuce." A hankali ta dawo ta gaban shi ta tsaya, shi ma cikin tsare gida ya ce, "Zauna." Gefensa ya nuna mata ta zauna babu musu. Sannan ya juyo ya kalle ta kaɗan ya ce, "Ƙanwata." Idonta ta ɗago ta kalle shi sannan ta sunkuyar da shi a ƙasa. Cikin dabara ya cafki hannunta ya ɗaura a kan abin shi tare da hannun nashi ya haɗe gam waje ɗaya. Gaba ɗaya jikin Munira rawa ya ɗauka. Kamar za ta shiɗe saboda tsoro, shi ma abin tsoro ya bashi. Jawo ta ya jikinsa yana faɗin, "Ƙanwata, natsu kin ji, kwantar da hankalinki." Kuka ta fara tare da ƙoƙarin ƙwace jikinta yayin da idon Sadiq ke daɗa rufewa.
A hankali ya yi nasarar kwantar da ita a gadon yana ƙoƙarin sumbatar ta, ta nasarar kama kumatunsa ta gantsara masa cizo saboda raɗaɗi sai da ƙwalla ta taru a idonsa yayin da ya sake ta a daidai lokacin da ya ji ƙarar shigar haƙoranta jikin shi. Cikin gudu-gudu ta sake saka rigar ta har ta gama bai motsa ba. Gashi ɗakin a rufe yake, don haka ta shiga raba ido ganin ya ƙi kallonta ta fara kuka. Ya daɗe a durƙushe a gadon sannan ya taso ya isa gaban madubi ya tsaya tare da buɗe idonsa da ƙyar. Jini ya gani yana gangarowa, hannunsa ya sa tabbas jini ne. Sosai ya ji ɓacin rai ya kama shi wanda ya sa idonsa ƙara yin jawur lokaci guda. Wani irin sanyi jikinsa ya yi yayin da tunaninsa ya fara canzawa. Cikin sanyin jiki ya juya ya kalli Munira yayin da suka haɗa ido tana zubar da hawaye. Ido kawai ya zuba mata yana jin yadda jini ke ɗigar masa a jiki, ita kuwa Munira kanta ta dukar ƙasa. Ajiyar zuciya Sadiq ya yi sannan ya ƙarasa gabanta yayin da take ja da baya. Hannunta ya kamo, ko me ya tuna kuma sai ya saurin sakewa tare da ƙura mata ido. Sunkuyar da kanta ta yi inda wani irin saukan mari ya same ta ba tare da ta yi zato ba. Ko da ta buɗe idonta a bakin ƙofar ta hange shi ya buɗe gaba ɗaya, cikin tsawa yake faɗin, "Fita." Kusan a guje ta fice daga ɗakin, har yanzu tana dafe da kuncinta. Buga ƙofar ya yi sannan ta fita, sannan ya koma gaban madubi yana huci. Sosai ya yi watsi da kayan da ke kan madubin suka watse a ƙasa cikin huci. A daidai wannan lokacin ya ji kira yana shigowa, a fusace ya ɗau wayar. Annanin ce, don haka ya ajiyar zuciya tare da ɗagawa. "Ka zo yanzun nan, amma fa idan na isa." Amsawa ya yi da "To, ga ni nan." Cikin sauri-sauri ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya fice, har yanzu cikin fushi yake. "Ina kwana," ya ce, "ba wannan ya sa ni kiranka ba, ba na buƙatar gaisuwarka." Ido ya bi ta da shi, "Annanin, na yi laifi ne? Tambaya ta kake yi?" "A'a," ya faɗa. Ido ta zuba masa yayin da ya saurin sunkuyar da kai cikin sanyin jiki sosai saboda Lubna ta daki Munira shekaran jiya ya sa yau kai mata dukan mutuwa ko? A'a, ba haka ba ne, taka ni ta fa Annanin. Rufe min baki Sadiq, kar ka raina min wayo. Ban taɓa tunanin za ka iya yin abin da kai yau ba a kan Munira, ka kama Lubna da duka kamar baka san daga inda ta fito ba. Alhalin kai ka san Munirar taka ba kunya gare ta ba, kai ma ba ta raga maka ba bare wani, amma har kake rawar ƙafa a kai nan mai mata ko? To ita Munira tana da gata, kai ne gatanta. Lubna kuma ba ta da shi, shi yasa za ka dake ta haka? Kansa ya kawar yayin da hakan ya ba Annanin damar ganin kumatun shi. Wannan ciwon fa ina ita ta ji maka shi ko? A'a, bugewa na yi ɗazu. Sadiq kenan. Na san kana son Munira amma ban san abin ya kai haka ba. A yanayinka ban zaci haka a gunka ba. Ba ka son laifinta ko kaɗan. Yanzu wannan irin ciwo da me ka ji shi to? Wuƙa ko kuma cokali ko haƙora? Kanshi ya shafa tun daga goshi har ƙeyar sannan ya ce, cizo na tai. Allah ya kyauta to, amma ka rama ko? Ya ce a'a. Ta ce me yasa? Ai ina ce ko kare ne ya cije ka haka ka ce sai ka rama. Annanin, ki bar wannan maganar yanzu dai, ki min addu'a Allah ya sa ta so ni. Ba zan yi ba Sadiq. Ina mai tabbatar maka da na tsani aurenka da Munira har cikin ƙoƙon raina. Ba na hango alheri a tattare da shi, kuma in dai zan gaya maka ka ji, ka rabu da yarinyar nan domin tuni na dawo daga rakiyarta. Ina ganin kamar baka san ciwon kanka ba. Wannan taban idan ba wani ikon Allah ba sai ka tafi lahira da shi. Tunda ta faɗa da babbar murya ba ta son ka, in dai kai ba maye ba ne to ka rabu da yarinyar nan. Jan idonsa ne ya tsananta yayin da idon suka ƙara ƙanƙancewa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce Annanin, ke Ke kaɗai fa kika san son da nake mata, ko ita ba ta sani ba. Kuma ni saboda faɗan da suka yi ba saboda faɗan da suka yi da Lubna na dake ta ba, taka ni ta yi kuma ban son a taka ni. Shikenan na ji, je ka. Annanin, ki fahimce ni don Allah. Ai na ji Sadiq, amma ni babu ruwana da aurenka ko matarka, kai kake son ta, ka riƙe ta a can kar ta zo min nan. Kuma idan wani mugun abin ya same ka sanatinta, daga ni har ita ba zan taɓa yafe muku ba. Daga kai har ita. Shiru ya kasa magana yayin da kansa yake ƙasa tsawon lokaci. Hawayensa ta gani yana ɗiga yayin da yake saka hannunsa cikin dabara yana sharewa. Sosai jikinta ya sanyi tare da jiyar zuciyarta cewar ta takura masa, hukuncinta ya yi tsauri gare shi, sai da cikin ƙoƙarinta take ƙin auren, don haka dole ta dage a kan haka. Kusan awa ɗaya ya ɗauka a haka sannan ya gyara murya ya ɗago jajayen idonsa suka haɗu da na Hajiya Fatima ya ce, Annanin, don Allah ki bani wata dama ɗaya ta cikin kawar da kai ta ce, ina jin ka. Zan turo miki yarinyar ki tambaye ta me na mata ta tsane ni. Duk abin da ta gaya miki ki yanke mana hukunci, kin ji? Ban gane ba. Ina nufin ki yanke hukunci a kan amsar da za ta baki. Ni kuma insha Allahu duk yadda kika ce haka zan yi. Da yadda Ubangiji ya ƙaddaro. A kar ka sake ka turo min ita. Ai ba yau na fara tambayar ta ba, cewa kawai take ba ta ƙaunar ka nan duniya. Annanin, ki sake tambayar ta karo na ƙarshe, kuma abin da ta ce ki yanke hukunci, ki ce Sadiq na umarce ka da ka yi kaza kawai zan yi. Jim ta yi sannan ta ce shi kenan. Kama kansa ya kama yi bayan kusan minti 30 ya miƙe har yanzu yana riƙe da kansa cikin rashin walwala ya ce na tafi. Misalin ƙarfe 11 Sadiq ya shigo fat ɗinsu, ya jima a falon sannan ya nufi ɗakinta ba tare da ya yi sallama ba ya tura ƙofar. Zaune ya same ta bakin gado ta yi tagumi, ganinsa ta yi saurin juyo masa baya. Ki je, Annanin na kiranki. Bai jira jin amsar ta ba ya juya. Miƙewa ta yi bayan ta tabbatar da fitarsa ta yane lafayarta sannan ta ɗau wayarta ita ma ta fice. Tana tafe ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, dafe ƙirjinta ta yi da ta tuna cizon da ta masa zuwa can ta ɗaga kafaɗa tare da faɗin idan na ce mata na cije shi, shi ma ai ya mare ni. Da sallama ta shiga sai dai babu kowa a falon, don haka ta nufi cikin ɗakin baccin Umma. Zaune ta same ta a kan sallaya tana gabatar da sallar azahar. Da haka ita ma ta shiga bayan ɗakin Umma ta ɗauro alwala. Sannan ta fito nan kusa da Umma ta tada sallah. Tana tada Umma na idarwa miƙewa ta ta koma ɗakin bakin gadonta ta zauna tare da tattaro duk wata jarumtarta tare da ƙoƙarin sakin fuskarta bayan fushin da ta yi. Bin Munira ta yi da kallo tana sallah, tabbas wani lokacin ba ta ganin laifin Sadiq akan irin son da yake yi wa Munira. Hakika ta cancanta domin kuwa a ce a halaye ne kawai Allah ya rage ta, amma akwai kyau da kyan sura, sannan kuma yarinya ce mai shiga rai, ba ma ga namiji ba kaɗai, irin matan nan ne wanda ba ka iya kallon su sau ɗaya ba tare da son ƙarawa ba. A halaye kawai aka samu mushkila kuma daman babu wanda ya cika daidai, shi yasa Bahaushe yake faɗin mutum tara yake bai cika goma ba. Sannan kuma har yau ai Munira yarinya ce ƙarama, sai dai wani abin da take za ka so a ce mai shekaru kamar nata ya wuce wannan wajen. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.